Gashi nan ya addabi kowa, kuma ya cuci kowa, bai ƙyale kowa, ba shi ganin kowa da gashi.
Ikon Allah.
Audu. Ya na ganka da rake, me ya faru?
Lafiya lau.
Ya na ganka da rake, daga ina ka samu?
Gundera gashi nan.
A gona?
Gonar wa ka je ka ɗebo rake?
A'a, baba sai dai ka ce gonar wa ka je ka siyo rake. Ka saro.
Da Audu, ina ka samu kuɗin da ka saro rake kai?
Gaskiya Allah ya ta fita boka.
Gaskiya ne.
Mm fa. To.
Abu yayi kyau.
Lallai kuwa.
To amma haka ne ko dan Audu, to ai kaga abin da muke faɗa maka. Yanzu inda kana haka dan Audu, me zai sa mai ta hayagaga da kai ana buɗe baki ana ta ihu kullum?
Shine.
Haka yadda kenan. Ka daɗa bincitarsa da kyau ina ya samo kuɗin da ya siyo raken nan.
Wa ɗan Audu, Audu fa ba yaro ne ƙarami ba. Da hankalinsa. Yaran da nake so neman aure ma kwanan nan.
Gaskiya.
Kuma raken nan ina ne wannan? Da ɗan zaƙin sa?
Nan da zaki bari ma mu ɓargo mai.
Ko?
Eh. Ka ji ba?
Eh. Kai.
Mai gida, ni fa na fi ganewa kan ƙarara bincike akan yadda aka yi aka samu kuɗin raken nan, kakka tsoka neman idanu.
Eh, wannan fa.
Nata ne.
Saboda ita uwarka ce ni kamar rabi ta kamata guda.
A'a, ai.
To ai da ya bani gudan ma.
Eh.
Kai sai dai ka sha. Ni wannan raken ba zan sha ba sai na ji daga inda ya fito. Yau.
Haba wa dan Audu. Raken ma sai an wani bincike akan rake, nawa ne jarin raken?
To take ta mai da kai magu.
Yanzu nan sha za ka yi.
To, ai abin da za ta sa ka yi baba sai ka ɗibi takardu.
Audu maza. Kina jina?
Bari in mai da ruwan sai ka sha raken.
Wa Kin san fa shi rake. Har a aljanna akwai.
Amma ba irin wannan ba.
Wanda za su ga aljanna yan ina ne, ba yan duniya ba ne?
Ba ruwa na da tarkitan labarin mai da ruwan sai ka sha raken. Tunda dai ka ji ka gani akan duk abin da yaron nan ya zo da shi, kai yayi ma daidai ko? To Allah ya ba da sa'a.
Ki riƙa faɗan alheri. Wato, rake ma dai abinci ne.
Babana. Babana.
Dan Audu.
Babana ina wuni.
Dan Audu lafiya dai ko?
Babana Allah ya daidaita ni, na ji daɗi. Na fara ganin gyara a cikin al'amura na.
Alhamdulillah.
Sannan yadda na ɗauki rayuwa da da zafi, yanzu Allah ya taimake ni na fara ganin na gyara, mutane su dan fara fahimta ta, kuma yadda na fara kasuwancin nan Allah ya fara tarfa gari na nono. Saboda haka babana a ci gaba da yi mana addu'a, yadda Allah ya fara dafa lamarina na fara ganin tsira da wato ainihin mutunci a cikin sana'ar da kan Na.
Ai, ɗan Audu. Ai yadda raken nan naka yi zaki, to haka nake fata Allah ya sa albarka a cikin wannan sana'a da ka fara.
Alhamdulillah.
Kuma dan Audu, daga lokacin da na san ka fara shirya, tun daga lokacin da ka fara sana'a na san shirya ta zo. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin babana.
Allah ya taimaka ɗan.
Amin babana.
Alhamdulillah.
Amin babana. Na gode babana.
Allah ya taimaka.
Na gode babana. Na ɗan yi mantuwa.
Sannan mutum magani.
Na ɗan yi mantuwa.
Dan Audu mungun ice. Mai kamar mutum.
Ice mai kamar mutum. Nan tsuntsu mai yalolo gashi.
Ana maganin wuya.
Kana jin daɗi.
Allahu akbar dan Audu.
Kowa ya ce yana son ya ga baccin ka to zai rasa nasa.
Zai rasa nasa. Ya wahala dan Audu.
Allah sarki babana, Allah sarki babana. In na ce maka babana, ka bi ni ka ce ya ɗana. Babana, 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 babana share kanka.
Ai kai ai illa Allahu akbar.
Zan je in kyautata wa baba ne da wannan saboda ita ma ta sa albarka.
In na gama shanya wannan kenan.
Eh, a wannan zan je in sai da shi.
To. Mutum magani zuma da kai ne da wuya. Wannan mutum magani. Wato da dabbobi ne suka haifar mutane da yayin ce jimina ce ta haifi ɗan Audu. Wallahi tsarinsa da halinsa iri ɗaya da na jimina. Wayo da madiri da madiri da madiri.
Bai bari kowa ba, Gundera bai ƙyale kowa ba. Bai bari komai ba.
Ni ne na shiryu? Ni za a ce wa na shiryu? Yanzu ai na fara lalacewa ma. Har wani neman shirya kai kana wani dafan kai na ka ɗauka wai wata neman shirya nake da. Ba wata shirya, eh na gama tata ayata. Gab! A yanzu na fara. Iskanci he wanda na zaɓa musamman ma na ci na ƙoshi.